Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 8. Umma na please, afwan Aminatu, ba nufi na ce miki fuska ba. Ina dai son sanar da wannan fitsararren banzan fitsararren wofin ne akan rashin imani da tantirancinsa. Umma ki yi haƙuri, kin san ba a son ki da yawan damuwa. Amadu ka hanzarta kai Mahmud gidan Mari, wataƙila ya dawo nutsuwarsa. A a a Umma na tuba, dan Allah momi, daɗi, ku sa baki, ku sa baki ta janye kalamanta. Wallahi idan aka kai ni gidan Mari ajina ya gama zubewa. Kai Allah ya kiyaye ni taɓewa. Fice daga ɗakin nan Mahmud ko in wanke ka da marika. I'm sorry sahiba daɗi, ya furta kamar mara hankali. Sai Umma da Momi suka ware idanu tare da buɗe baki. Alhaji Ahmad kuma ya ja hannunsa suka fice, daidai lokacin da yarinyar ta farka kuma ta kwala wani irin ihu. Mama na! Ta furta da ƙarfi. A guje Dakto ya shigo, wanda ke kallon farkowar ta a kwamfuta. Cikin mintoci 10 ya nasarar daidaita numfashinta, ta daina fisge-fisgen. Idanunta biyu, sai bin ɗakin take da kallo, sannan ta sauke su akan Umma ta ce Umma na. Likitan ya duba Hajiya Amina ta yi mata alama da ta matso, sai ta ƙarasa gaban gadon idanunta jajir. Mama na, ta kuma ambata. Na'am dota, kin tashi? Dota kin tashi? Ta maimaita cikin zare ido. Sai Hajiya Aminatu ta yi murmushi, ita ma ta maida mata da martanin murmushin. Hajiya iya abin da ta riƙe kenan kalmar mamana. Da haka yanzu komai kika shi za ta kwaikwaya, kafin zuwa nan gaba ta so mu fahimtar duk abin da aka faɗa mata, kuma ta riƙa aikatawa. Ok doctor, na fahimta. Good, sai kin yi haƙuri don aiki ne mai wuya. Ba komai, ni dai burina ta samu lafiya. Lafiya, ta maimaita a hankali. Sai daktan ya yi murmushi. Da alama tana da kaifin basira, ba za ta wuya gane lamura ba. Gane lamura. Ta kuma ambata tana kallon doctor. Eh baby, baby. Haka dai suka yi ta biye mata, idan sun yi magana sai ta ambaci kalmar ƙarshe. Sai da Umma ta zub da hawaye sanda ta ji larurorin da ya sami yarinyar. Ina ga Aminatu ku bani ita in kula da ita a gidana. A'a Umma, ina son ta har cikin raina, don jinta nake kamar Ruma Sa'una. Ta yi magana kanta a ƙasa. To shi kenan Aminatu, Allah ya taya ki riƙo. Amin. To wani suna za ku kira ta da shi, tunda ba ta cikin hankalinta balle a tambaye ta sunanta. Ruma Sa'u nake son na kira ta da shi Umma, saboda a baya ta sanar min cewa bata san sunanta ba, amma kuma idan daɗin Hamid ya canza mata wani sunan shi kenan. A'a, na gamsu da sunan, kuma sunanta kenan Ruma Sa'u. Ko da ta da hayyacinta abin da za a riƙa kiranta kenan, saboda dole ne ta yi muku biyayya amincewa da sunan. Murmushi Hajiya Aminatu ta saki cike da jin daɗi, ta koma bakin gadon tana shafa fuskarta zuwa fatar idanunta, wanda yake cike da zarazaran gashin idanu. Umma yarinyar nan kamar jinin Larabawa, don fatarta ta yi daban da ta Fulani. Aminatu ho, tun ba a wanke dattin jikin nata ba har kin gano da jinsin da ta fi kama? Allah Umma, ta yi kama da Shuwa Arab, ki dube ta da kyau, tun a wancan ganin da na yi mata na gano hakan. Sai Umma ta yi dariya tare da shigewa ban ɗakin da ke ɗakin don ta ɗauro alwalar sallar la'asar. Mahmud wai me yasa baka jin magana ne? Kai kullum idan ba a yi maka faɗa ba baka jin daɗi? Ka yi haƙuri daɗi, na daina. Kullum haka kake faɗa, amma gari na wayewa sai ka sake aikatawa. Anya kana son gama lafiya kuwa? Dadi na ce ka yi haƙuri ba zan sake ba. Ina ga gidan marin da zan kai ka, kaga a riƙa kiranka da ƙato a cikin yara. Kai daɗi, kai ma bayan umman zaka bi? Shi ne alamun ɗa na gari ai, mai jin maganan manyansa. Kaga kenan dan na mara umma baya ai ban faɗi ba. Na tuba daɗi. Na mazuru ko na gaskiya? Na gaskiya. Ka yi alƙawari? Eh. Ka san girman alƙawari kuwa? Eh daɗi, wanda ya karya ya zamo munafiki, shi kuma munafiki ɗan wuta ne. To da kyau Mamudu. Sai ya murmushi, wanda hakan ya kuma bayyana da kamanninsa da Hajiya Amina ta ainin. Ka san me nake so da kai? Sai ka faɗa daɗi. So nake ka daina shan komi, hatta sigari ka barta. Ni kuma na maka alƙawarin baka ragamar kamfani na, tare da sabuwar mota fitowar zamani wanda 'yan gata ke hawa. Dadi a hakan takardun kammala makaranta ta basu fito ba? Yes, zan baka duk abin da na lissafa, kuma kana dawowa daga sabis alƙawarin zai tabbata. Wayyo daɗi kashe ni, ni ma na kusa zarce sa'a, momi ta daina yi min gani gani. Ka gani ko? Tun ba a kai ko ina ba ka fara tafka shirman naka. Wannan shine illar shaye-shayen da ake maka faɗa a kai. Yi haƙuri daɗi, zan bari ai. Za ka bari ko ka bari? Zan bari. Ok, to idan ka barin sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Dadi na bari Allah.
Ya ambata cikin rawar jiki. Shikenan, idan ka dawo sabis sai mu shirya yadda zaka so mu aikin. Amma ka kame bakinka, kada ma Aminatu ta ji. Na kame gam wallahi Daddy, ya faɗa yana kulle bakinsa da hannunsa. Alhaji Ahmad ya girgiza kai kawai, ba tare da ya sake ce masa komai ba. Daddy, yaushe ɗan momi zai dawo? Ka kira shi ka tambaye shi mana. Allah ya kyauta na kira wannan ɗan rainin hankalin. Ai wallahi halinsa tsab irin na momi ne, shi yasa suke ƙauna juna ake ware ni da rashin adalci. Allah ya shirya mana kai Mahmud. Amin, tare da kowa ma, ya amsa cikin ɗaure fuska. Da ido Alhaji Ahmad ya raka shi har ya fice daga asibitin, wanda ya tabbatar majalisa zai je inda yake ƙaro rashin kunya. Ai gara da ka kora mana sokon banza, dan Allah ya dawo ɗakin nan sai na faffalla masa maruka. Kai Umma, ke da Mamudin naki yau ake jin kanku? Wa, ai tuni na sallama shi, ya tafi can ya ƙarata rashin mutuncinsa. Shi yasa kaga ko gidana ya daina zuwa, dan baya son gaskiya. Da an so mai masa nasiha sai ya juye ƙeya, ni kuwa bai isa ba. Don ko Yusufa daraja zuwa ya ci har na zuba masa ido yake duk iskancin da ya ga dama ba tare da na tanka masa ba. Don haka wannan tatsitsin bai isa ba. Kuma in dai bai da nutsuwarsa ba, ina dab da miƙa shi gidan horo. Ba damuwa ta bace na sa a hukunta shi har sai ya fi fulawa laushi. Kai Umma, dan Allah ki daina tado abin da ya riga ya zama tarihi. Abin da ya fi shine ki tashi tsaye akan Mahmud tun da ya fita zakka. To na bari Amadu, ko dan yar albarka Aminatu. Mahmud ba zakka ya fita ba, tarihi ne ke maimaita kansa. Wayyo Allah Umma, dan Allah ki bar zancen nan haka. Ya ambata cikin kallon Hajiya Aminatu wadda ta sunkuyar da kai. Kafin Umma ta ƙara magana ya ɗora da faɗin, kuma Umma ku ne ba kwa bin sa ta lalama yadda zai saurare ku. Sai ku ga kun rabu da shi lafiya dan yana da fahimta. An ƙi a yi masa talallamin. Kaga Amadu, wallahi zan saba maka akan goyon bayan rashin gaskiya. Yo Umma, gara dai da kika gano ɗan naki yana goyon bayan Mahmud ne akan duk abin da yake. Hajiya Aminatu ta faɗa cikin sauke mijin nata kallon dama ciki nake da kai. Haka zami da ke koma dan, ya faɗa a hankali. Sai ta kama bakinta tana kallon Umma. Au, Umma Mahmud ɗin ne bai jin magana sam. Daɗin Hamid ne kaɗai yake iyawa da shi. Ni, kallon da Umma ta mata ne yasa ta datse maganarta, ta kulle baki tana dariya. Aminatu ta Amadu. Har yanzu dai baku canza ba gurin kare juna. Sai dai suka sauke kai ƙasa cike da jin kunya. Allah ya muku albarka. Amin Umma, suka amsa a tare. Wannan ɗiya kuma da Allah ya baku Allah ya taya ku riƙo. Amin. Shi kuma Mahmud Allah ya shirya shi, hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya bar shaye-shayen nan don babbar illa ce ga lafiyar bil'adam. Sannan hanya ce ta zubewar mutunci. Amin ya rabbi. To Amadu ga Ruma Sa'u nan, dan shine sabon sunan da na bata bisa amincewar Aminatu. Da fatan ba mu shiga haƙƙinka ba wurin zartar da hukunci. Hakan ya yi Umma, Allah ya bata lafiya albarkaci rayuwarta, ya yaye mata duhun da ke baibaye da ita, haske ya maye gurbinsa. Amin ya rabbil alamin. Umma zo in kai ki gida, gara ki je ki huta. A'a, ka dai kai Aminatu tunda ita ce bata da isasshiyar lafiya. Zuwa dare ni sai Hafizu ya zo ya maida ni. To Umma, madan taho mu tafi ki sha magani. Yayi magana yana kallon Hajiya Aminatu. Ni fa ina tare da Umma na, ka je ka taho min da shi nan. A'a Aminatu, ki bi shi ku tafi, idan ya so gobe kya dawo. Ga jikinki nan ya so mazafi. Ba dan ta so ba ta wuce, sai dan ba ta son yi wa Umma musu. Hubbi Allah da daddare ni zan da in kwana da ‘yata. Ƙorafin da ta soma masa kenan suna hawa kan titi. An gama da ya, sai dai kafin mu taho sai kin yi aikin lada kuma biyan bashi zaki, dan kin san fa kin tara carry over. Sai ta juya masa ƙeya, shi kuma ya jawo jelar kitsanta da ƙarfi, ta yi hanzarin juyowa tana ƙyalƙyala dariya. Daɗin Hamid cin zali? Aike kika siya da kuɗinki. Mu je gida ni dai ka lalubo mana Hamid, tunda aka yi rasuwan nan ban gaisa da shi ba. Ai kam ɗazu mun jima muna waya, ya ce nan da sati 2 yana nan tafe, ya samu hutu mai tsawo, zai zo ya taya mominsa jimamin rashin da aka yi. Ta yi murmushi cike da murna tana faɗin masha Allah, Allah ya kawo min shi lafiya. Amin. Kin san saboda bai son jin muryarki cikin damuwa shi yasa ban neme ki ya miki ta'aziyya ba. Allah sarki dan albarka. Ai ni zan neme shi da mun koma gida, dan na yi kewarsa sosai. Kin ganki ko? Kin ganki da iya nuna bambanci. Shi yasa Mahmud ke fushi da ku. Ya daɗe bai yi fushin ba, in ya so ya fashe ƙarshen fushi ma. O Aminatu, sam kin kasa fidda damuwa akan lamuran Mahmud. Anya ba kya ganin hantarar da kike mishi ma shi yake sa yake ƙara yin abin da ba kya so? Sai ta yi shiru ta ƙara haɗe fuska, ganin hakan shi ma ya kame bakinsa. Hubi ina ganin a nema Mahmud wata makaranta a waje, ta katse shirin nasu. Ya kalle ta kaɗan, ya ci gaba da tuƙi kamar ba zai magana ba. Can kuma ya ce yau da kanki? Ke da kanki kike ambatan haka? Bayan kin ƙi hakan a baya? Wannan ma ai na dole ne. Me ke faruwa haske na? Ba komai, amma bana son zamansa tare da Ruma Sa'u ne, saboda na hango tsanata a idanunsa.
Ina tsoron ka hauka tasa ta motsa ya halaka baiwa Allah nan, don ka san ba tsoro na yake ji ba. To gara ya bar ƙasar har zuwa lokacin da komai zai daidaita. A'a, ki daina raya munanan abubuwa irin haka akan Mahmud. Kawai ki ta addu'a, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. To Allah ya sa hakan. Amin. Amma haƙiƙa Mahmud ba zai tafi ko ina ba, domin ina son gina rayuwarsa fiye da ta Hamid. Insha Allah da ya kammala sabis ɗinsa zan danƙa masa shugabancin kamfanina. Ina ganin idan ya ga nauyin wasu ya hau kansa, zai nutsu, tunda faɗa da nasihan sun gaza yi masa komai. Bana bayan ka akan wannan ƙudurin, amma idan ka dage sai ka yi, sai in ce Allah ya taimaka. Amin. Dan na riga da ma na sanar masa, kuma insha Allah wannan sanadin zai samar masa da nutsuwa. Tunda ya nace yana son kammala karatunsa, na tabbata burin yin aikin ne a ransa. To, ta furta a taƙaice. Ganin ta ɗauke wuta ya soma lalubo labarai masu sa nishaɗi yana bata. Tun tana sharewa ta soma saki, suka ci gaba da hira cike da farin ciki. Da dare bayan isha suka koma asibitin, Alhaji Ahmad yana tare da su, sai ƙarfe 11 ya baro su ya dawo gida, wanda har lokacin Mahmud bai dawo ba. Sai ya samu kansa da kasa kwanciya, ya dawo baranda ya tsaya, yana tsimayen dawowar nasa. Zuwa can ya lalibi namba Hafiz, suka so mu tattauna akan ci gaban da masana'antar tashi ke samu. Sai ƙarfe 1 daidai na dare ya shigo gidan ta ƙaramin gate ba tare da motarsa ba. Bayan ya kulle ƙofar ya nufo ciki, kamar mara gaskiya haka yake tafiya cikin sanda. Sai da ya zo dab da ƙofar fat ɗinsu, Alhaji Ahmad ya gyaran murya. Ai kam ya wata zabura, ya wuntsula ya faɗi tim, ya kwala wata irin ihu jikinsa na rawa. Faɗi yake, tuba nake Iblis, wallahi ban ƙara yin dare. Wayyo jama'a, a kawo ɗauki, na yi gamo da shaiɗanu jinin Iblisai. Doye da Alhaji Ahmad ya so ya gimtse dariyarsa sai ya kasa. Jiyo dariyarsa Mahmud ya yi tsit tare da tashi da sauri, ya yi wurinsa ya rungume shi. Dan Allah daɗi kai min addu'a, karanto min suratul jin da Rahman har ma da Bakara, duka haɗa ka karanta min gudun kada su shige ni na haukace. Dan an ce haukan namiji bai da kyau, ya fi na mata muni. Dariya sosai Alhaji Ahmad yake yi, mai gadi na taya shi domin ihun Muhammadu ya taso shi. Kai nutsu, ba na son shirman banza, wani gamo kai? To daɗi na nutsu, so makaratun, na so ma jin kaina yana yamutsawa. Kallon mai gadin Alhaji Ahmad ya cike da fushi, ya nuna shi yana faɗin Malam Ayuba, kada ka sake bar min gida a buɗe. Duk inda ƙarfe 11 na dare ta zuwa 12 ka kulle min ƙofofi duka. Kai a kullum ma bana buƙatar samun su a buɗe, su kasance a kulle. Duk wanda zai shigo sai ya nemi izini sannan. Kuma kar ka sake bawa 'yan shaye-shaye abokan Mahmud damar shigowa gidana. Da fatan ka fahimce ni. Eh Alhaji, dama yallaɓai Mahmud ne yake min faɗa, wai baya son ina kulle masa ƙofa. Shi yasa nake barin 'yar ƙarama a buɗe. In ya shigo sai na kulle. To daga yau na soke barin ƙofar a buɗe. Kuma duk wanda ya wuce 11 a waje, kai ko da kuwa ni ne, kar a buɗe min gidana. An gama Alhaji, insha Allah hakan za a yi. Allah dai ya ƙara girma. Amin. Yi tafiyar kamalan Ayuba, mu kwana lafiya. To Alhaji, kai kuma wuce ka kwanta. Tsoro nake ji daɗi, ka bar ni na kwana a ɗakin momi. Kai, ba na son shirme, wuce ka tafi ka kwanta ko na saba maka. Allah ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Ikon Allah, ashe kai ɗin ba jarumi ba ne? Dadi ai dama ba ni da bambanci da mace, suna ne kawai ya bambanta mu. Harara daɗi ya watsa masa, amma a cikin ransa dariya ke cinsa. Please daɗi ka taimaka na kwana tare da kai, na yau kaɗai, kafin gari ya waye a man ruƙiya. Dan na tabbata ba zan rasa tsarabar aljanu a tare da ni ba. Oni Amadu, yau na ga abin da ya ishe ni. Ka ga illar da shaye-shaye ke janyowa ko? Ya mai da ƙaramin abu babba, mutum ya riƙa ɗabi'a irin ta mahaukata. Yanzu wannan abin kunyar da kake yi meye amfanin shi? Ka koma sakaran ƙarfi da yaji? Shi koko a jikinsa sai ƙara shigewa cikin Alhaji yake yi, faɗi yake wallahi kam daɗi, lamarin sai an haɗa da saukar Ƙur'ani. Dan jin jikina nake yi a sake, kamar ana zare min ɓargon jikina. Kai da Allah shige mu je, ba na son haukar banza. Da sauri ya wuce daɗi ya shige falo yana dariya. Na gode dad, ya ambata kamar mara hankali. Shiga kai wanka, sai ka zo mu ji inda ka je kayo uban daren nan. Ai wannan simple explanation ne daɗi. Club kawai na leƙa, amma wallahi ban yi komai na ɗaukan zunubi ba, don ko sigarin ma ban sha ba. Yana gama faɗan hakan ya shige ban ɗakin da sauri. Alhaji Ahmad ya girgiza kai, ya miƙe zuwa ɗakin Hajiya Aminatu ya kulle. Jallabiyar jikinsa kawai ya cire ya haye gadon, cike da tarin gajiya. Ba jimawa bacci ya awon gaba da shi. Washe gari misalin ƙarfe 8:30 na safe Alhaji Ahmad ya fito riƙe da basket, shaƙe da kulolin abinci wanda ya girka da kansa, domin ya iya girki masu ban sha'awa da ɗanɗano, kamar wanda ya halarci catering school. Yana ajiye kayan a kujerar baya tsinka ya sallama a gefensa. Jiyo waye, ganin Muhsin ne ya miƙa masa hannu yana cewa kai ne tafi a bazata Malam Muhsin. Eh Alhaji, dama na kawo maka ɗan uwana Abin ne bisa alƙawarin da ne maka a kwanaki. Ayya, Ai ina ganin ma mun bar zancen kawai, tunda ka tabbatar ba shi ya aikata ba. A'a Alhaji, duk da na aminta da ba shi ya aikata ba, amma ina da alamar tambaya a kansa, saboda yana tarayya da abokan banza. Ina son ka tuhume shi cikin siyasa, wataƙila ba zai rasa sanin wanda ya aikata ba a cikin abokansa. To shi kenan, yanzu dai asibiti zani, an jima mu haɗu a ofis. To shi kenan, mu ma bari mu bi ka zuwa asibitin mu ga jikin yarinyar, dan jiya da na je ɗaukan Umma ban samu shiga na ganta ba. Oke, mu je ɗin. Yana gaba suna biye da shi, duk tambayoyin da Abid yake jera wa Musin a dalilin da yasa ya ɗauko shi zuwa gidan Alhaji Ahmad bai samu amsa ko ɗaya ba, har ya gaji ya kame bakinsa cike da takaicin share shin da ya. Suna isa asibitin, Musin ya fito da sauri ya amshi kwandon abincin a hannun Alhaji Ahmad, suka jera zuwa ciki, yayin da Abid ya gyara zama cikin mota ya raka su da idanu har suka ɓace wa ganinsa. Ya ja tsaki, sannan ya fito ya jingina da jikin motar. Ya gyara zaman bakin gilashin da ke idansa tare da karewa nurses ɗin da ke kai kawo a harabar wurin kallo. Zaune take a gefen gado cikin riga 'yar kanti, sumar kanta a buɗe mai laushi wadda ta sha wanki ta yi fes. Tsayinsa ya sako har gadon bayanta, iskar fanka na ta kaɗa mata shi yana rufe mata fuska. Yayin da Hajiya Aminatu da ke zaune akan kujera tana bata ti a baki take ta faman gyara mata shi. Kamar tana shan magani haka take amsa cikin yamutsa fuska. Da sallama suka shigo. Kama Hajiya Aminatu ta amsa, Alhaji Ahmad ya taho da hanzari ya kama hannun Ruma Sa'u cikin zuba Hajiya Aminatu ido don ya kasa furta komai. Hubi, barka da zuwa, ta faɗa tana murmushi. Sai da ya ajiye zuciya sannan ya amsa da barkanmu daidaiya. Yaya ƙoƙari? Alhamdulillah. Kai masha Allah. A gaskiya ba don na same ku tare ba zan ce ba ita bace. Kai daɗin Hamid, canza ta yi kome? Habawa. Ke kanki ai na san kin sha mamaki bayan kin mata wanka, balle kuma ni. Gaskiya ne Hubi, ‘yata ta canza. Cikakken kamanninta ya soma bayyana, kafin mu koma gida ne mata wanka mai kama da sauyin fata ta dawo kamar fure. Suka yi dariya shi da Muhsin. Sannan kuma ambata to sannin ki dai Aminatu, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Amin ya rabbi. Ina kwana anti? Lafiya lau Malam Muhsin. Ya hajiyar ta koma gida? Lafiya kalau. To alhamdulillah, mun gode fa, Allah ya bar zumunci. Amin. Ina ka bar Oga Abid kuma? Tare muke, yana waje. Au, shi ne shi ba zai shigo ya ga jikin ‘yar tawa ba? Bari in kirawo shi. Muhsin na fita Alhaji Ahmad ya dubi Ruma Sa'u, wacce ke tura kek tana motsa kai alamun daɗinsa na ratsa ta. Good morning my baby. Good morning, ta maimaita cikin ware ido. Morning baby, how are you feeling? Sai ta motsa baki tana ƙoƙarin maimaita abin da ya faɗa amma ta kasa. Dota cewa zaki alhamdulillah. Hajiya Amina ta faɗa tana share mata gefen bakinta da tishu inda kek ya makale. Alhamdulillah. Ita ma ta furta da sauri. Masha Allah, Allah ya baki lafiya. Sai ta yi shiru ta tsira gefen damar ta ido. Zuwa can suka tsinkaye muryarta ta amsa. Amin. Sai dai suka ware ido cike da mamaki. Sai ta miƙo Hajiya Amina ta hannu cikin taɓe baki irin na shagwaba. Mama na, na'am Ruma Sa'u, me kike so? Sai ta nuna roba faro cikin yarfe hannu. Ruwan ta bata, bayan ta gama sha ta kwanta tare da juya musu baya. Sai Hajiya Aminatu ta ɗauko bargo ta rufa mata. Kana ta juya ta fuskanci mijinta, wanda ya kasa rufe baki don mamaki. Shi gani yake ta samu lafiya, wataƙila ma har tunaninta ya dawo. Ai daren jiya da ta farka na yi ƙoƙarin yi mata hira, har ta so mu fahimta. Da alama tana da kaifin basira gane lamura, ba za ta yi wuya fahimtar zantuka ba. Ina ganin idan mun yi mata hira, dole mu riƙa sarka mata da turanci tare da fulatanci, saboda duk ta tashi da su lokaci ɗaya. Dan in muna yi ta riƙa ganewa. Eh, hakan yayi diya. Sannan da zarar an sallame ta ma lesson teacher zan kawo mata ya ci gaba da koya mata karatun boko, har ma da na addini. Kin ga lafiya tana samuwa gare ta, ilimi ya riga ya shige ta. Dan ina son ta sami ilimi mai yawa kafin ta da tunaninta. To Allah ya cika mana burin mu Hubbi. Amin matar Amadu. Sai ta yi murmushi kaɗan. Mama na, ta sake faɗa cikin nuna Alhaji Ahmad. A'a, daɗi sunan shi. Shi ne babanki, ni kuma momi. Sannan akwai ‘yan uwanki guda biyu, Yaya Mahmud da Yaya Hamid. Duk gidanmu ɗaya, tare muke zaune. Su ma ki riƙa girmama su kamar yadda kike mana. Ban da tsiwa, duk da na san dai biki iya ta ba yanzu. Sai kawai ta sake juya baya ba tare da ta ce musu komai ba. Kai, lalle wata ƙaddara sai dai Allah kawai. Yanzu bayan mutuwar mahaifiyarta, ta kuma rasa tunaninta. To, yanzu dai ta yi suna Ruma Sa'u, duk da dama sunan nata kenan kamar yadda muka ji da bakin mahaifiyarta. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira.
Taku har kullum abokiyar hira.